Sunanka?
Ma'azu Sunusi.
Ma'azu. Shalom? Ka san dai yanzu ma'aikata nake ɗauka. Ka san abin nan ya kamata a ce mun tanada duk guda ɗaya miliyan 180 fa. Ka san ko Dangote ai ba zai gaya mana kuɗi ba kenan. Kai dai ka bari, sai na cika Najeriya da jiragen sama. Gabaki ɗaya na cika ta. To yanzu dai ni aiki nake, ka bari idan na gama zan kirawo ka. To yawa, sai an jima.
Hello? Awali, kana ina ne?
Ka ganni nan, wallahi na samu wannan aikin, albahi na 150,000, yanzu ma gurin aiki zan tafi.
Oh, wai me yasa kai ko ni kolo ne abokina? Ina maka bayani ka zo nan ga albashi ana biya miliyan 5, ka je kana wata maganar aikin 150,000. Me 150,000? Kai sauri, muna sabuwar unguwa, na neme ka ne kai ma ka samu.
Haba, da gaske? To ga nan zan taho, ina zuwa, ga nan, ga nan.
Sai ka taho, to muna sauraron ka. Bari mana, wanda kai wawa ne, bari mana.
Wallahi wallahi
Kai kai kai, talakawan banza, talakawan wofi.
Wai me yasa banza ne?
Kai kai, wai ba ku tsaya ba. Mutsiyatan banza, mutsiyatan wofi, talakawa kawai malam. Wallahi zan sa ɗaure mutum. Eh, kwana 3 a ɗaure. Wallahi shan kori mutum. Wallahi ba mutunci a tsari na. Na rantse da Allah. Ni kiɗin na ganin ba mutunci. Ba mutunci ne bai ihe ni. Talakawan banza. Ko in za a nuna muku hanyar arziki ya kun ji. Da Allah. Ya sunanka?
Musa Abdulhamidu.
Musa. To in tambaye ka, jirgin sama kake so ka tuka ko kuma irin jirgin ruwa irin rindimeman nan wanda yake yin wata 6 ana mai lodi?
Jirgin sama.
To shikenan, koma gefe. To kowa ya zo nan. Talakawa kawai malam. To yanzu dai da farko, tunda Allah ya kawo mu wannan matsayi, an gama ɗaukan ma'aikata da masu jan jirgin sama da masu jan jirgin ruwa da masu jan jirgin ƙasa. To alhamdulillah, nan da shekara 10 ko shekara 5 za a kirawo ku. In fa ya fashe, za a siyo jirage, kowa da kowa za a sallame shi a bashi nashi ya ja yana kawo min allowance. Sai dai a
Bai kuma.
Fai kuma.
Fai fa.
Kamar ya fai.